Ni ina kashewa kuma ina rayawa. Qala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce masa, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, sai ce me? Fa'ati biha min al-maghribi fa buhita allazi kafar. Kaga wannan hujja ce kadi'a. Da ya ce masa yana kashewa na raya, me yayi? Sai ce kashe raya, ka kashe ka raya ka gani. Sai yasa aka kawo mashi mutane biyu, ya kashe ɗaya, sai ce kai kuma tafi na yafe ma. Ya ce kaga na kashe wannan, na raya wancan. Kaga ya zo da wata shubuha. To amma sai mishi ilzamin da ba zai iya kauce mata ba. Sai ce to in haka ne, mun ji kai wancan mun karɓa, to Allah yana zuwa da rana daga gabashi ya kai ta mafada ta fada. To mu muna so ka saba, fa'ati biha min al-maghrib, kai kuma ka fito da ita daga yamma ta fada gabas. Kaga wannan duk yadda mutum yake ji da tsafi sai dai kalle shi ya bari. Ina matsafan duniya, duk wanda kake ganin zai iya maka abin da Allah bai maka ba, ka ce mishi ya taho da rana daga inda ta fada ta koma inda ta fito. Ba ana zuwa ana ce akwai bokayen da sun kware ba, in ba rashin sani ya kamata ba. Mutum ya ba da imanin shi gaba ɗaya, yana ganin cewa ba wani abin da ke iya kuɓuta na wani al'amari ƙarƙashin ikon wannan bokayen. Da aka sun yarda cewa suke ba da mulki, suke ba da sa'a a gidan miji, suke ba da kaza. To dukkaninsu an ce su taho, duk bokan duniya su taho su haɗu in suna so a yarda da aikinsu, su mayar da rana ta fito da wa? Ta fito daga mafaɗanta ta fada gabashi. Zai yiwu? Har yau ba a taɓa samun wanda ya gwada wannan abin ba. Amma al'amura ƙanana ƙanana suna iya sai su ruɗi mutane, sai mutane kuma su karɓa kuma su yi imani da abin. To kaga sai mu zo mu ce to gashi ga wannan an kasa samun wanda an jefa wa Namrudu, ɗaya daga cikin manyan kafaran duniya na farko, gashi an jefa mashi ya kasa. Ko kai zaka iya? Ka ja masa da zai baka. Tunda wasu bokayen daga cikin abin da suke cewa shine idan ka taho wajen su neman buƙata, sai su ce maka ka yadda Allah ya kasa, mu mun iya. In baka faɗa haka ba za su ma magani. Sai ka amsa cewa Allah ya kasa, su ne za su yi maka sannan zama magani. Sai ka ce eh wala Allah ne ya kasa. To kaga yanzu batun kafircin wannan ai ba a tambaya. Ni na taba gano wani bidiyo na wani boka ƙato da carbi, na ganna da bidiyon shi har yanzu na ga a laptop ɗina. Yake cewa idan ka san cewa kana tare da Allah da manzon Allah, to kakka zo wajen mu, domin mu ba wanda ke zuwa wajen mu sai wanda ya bata da Allah. In ka shirya ka taho mu ma aiki. Wannan gada ga yake faɗi, ko manya manya ne daga cikin bokaye. To saboda haka duk abin da mutane za su yana ƙarƙashin iko ne na Ubangiji, amma akwai hikima na Ubangiji game da wannan al'amarin. To sai ke cewa a nan sai ya kasa, fa buhital lazi kafar. Kaga daga nan shikenan magana ya kare. Sai sun kai da kai ya gane cewa akwai matsala, ba zai iya ba, domin da zai iya ai da yayi. Sai ce fa af'alul lahi jalla wa ala la ahada yastati'u an ya'malaha. Shi aikin Allah ba wanda ya isa yi shi. Wa an yuhakiha, ko kuma mutum ya hakaito shi. Fa huwa alladhi yudabbiru al-kauna, shine Allah yake lura da duniya, yake tsara ta, wa yunazzimu, yake tsara ta ala ahsanin nizami wa adaqihi, a mafi kyawun tsari, da duk zurfin duniya da duk abin da yake tafiya cikin tsarin Allah shi ke tsara shi. Wala ya tagayyar wala ya tabaddal, ba abin da ke canza a cikin tsarin Ubangiji, yana nan tafiya haka. Shi yasa akwai tambayar da ɗaya daga cikin dattawa suka yi da jiya satin da ya wuce, ga yadda muna tare da shi, ya yi tambaya game da girgizan ƙasa da yake faruwa da ambaliyar ruwa a wajajen su wa'innan scientists da sauransu. Su dalilan da ke kawo su a wajensu ba wai sabon Allah ba ne. Kun gani? Da haka idan aka yi girgizar ƙasa, sai ce abin da ke haifar da shi shine rashin duwatsu a ƙasa da zai riƙe duniya.
To shi ke sa ƙasar ta riƙa rawa. To mu kuma dama tuntuni Annabi ya gaya mana cewa idan duniya ta zo ƙarshe za a yawaita girgizan ƙasa. Annabi ya faɗa. Mun bayyana? To su kuma sai suka kauce saboda kar a ce Annabi ya yi gaskiya. To su bari su kawo wasu dalilai wanda kai ka san wannan dalilan magana ce kawai. Ko da ma haka dalilin yake, to amma dalilin saban ita ta kawo wancan. Da kuma ambaliyar ruwa. To shi kuma ambaliyar ruwa mai ke kawo shi? Saboda ita ma ma'amura ce, ƙarƙashin ikon Allah take. Domin akwai al'ummar da aka hallaka su da ruwa kamar Fir'auna, kuma sun karanta sun sani. To su kuma wani irin kuskure aka samu a tekun har ya hallaka Fir'auna? Aka yi musu tufan. Mutanen Annabi Nuhu ba da ruwa aka hallaka su ba? Haka Allah yake cewa me? Fa fatahna abwaaba as-sama'i, sai ce bima'in munhamir. Allah sai ce wa fajjarna al-arda uyuna. Allah ya ce faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Allah sai ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yuna jaza'an liman kana kufir. Allah ya ce da mutanen Annabi Nuhu suka saba min, suka yi kunne uwar shegu game da dokar Ubangiji. Allah ya ce sai muka yi umarni wa sama ta buɗe duk ƙofofinta, muka wa umarni wa ƙasa ta buɗe duk idan ruwanta. Allah ya ce sai ga ruwa nan ya haɗe, faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Ruwa ya haɗe akan wani al'amari da Allah ya kaddara shi. Annabi Nuhu kuma da shi da wanda suka yi imani, Allah ya ce wa hamalnahu ala zati halwahin, sai ce wa dusur. Sai muka ɗauki Annabi Nuhu muka ɗora shi akan jirgin ruwa wanda aka yi ta da kusa, tajri bi a'yunina, tana tafiya cikin kiyayewa mu. Allah ya ce jaza'an liman kana kufir. Yanzu nan me ya kawo wannan ambaliyar ruwan da aka hallaka mutanen Annabi Nuhu da ita? Ba sabon Allah ba ne? Kaga wannan abin da aka yi na America wanda ya ci rayukan mutane, ya ci dukiya, Florida ɗin nan. Wannan ga ASR da aka yi a wannan jiha ta America, Florida. Ai kaga a cikin 'yan mintuna ruwan ya taho. Amma sai da ya raba mutane wajen miliyan 2 da wani abu da mahallinsu. Yi musu kaca-kaca, kai ka ce mutane ba su taɓa zama a wajen ba. Kuma kafin abin ya zo sun gano a cikin iliminsu cewa za a yi wannan ruwan. Sai suka dinga ɗaukan duk matakan da zai ba su kariya daga in ta zo ba za ta musu illa ba. Amma wala duk makaran da suka sa sai da Allah ya rusa shi. To su kuma yanzu yaya? Wanda Amerika sai da ta fito ta yi magana take cewa sama da shekara 100 baya rabansu da irin wannan jarabawa. To al'amarin Ubangiji ne. Haka iska, ka duba iskar da aka yi a Makka a shekarar da ta gabata. Iska kaga tana ɗaukan mutum. Ka gani? Ka duba irin girgizan ƙasar da aka yi Afghanistan. Dama shi tsarin Ubangiji ga duk abin da zai faru, idan ɓangaren masu imani ne jarabtarsa Allah ya dan ya ɗauki shahidai a cikinsu. In ɓangaren fasikai ne to dama sun cancanta Allah ya kama su, laifukansu ya jawo musu. Haka duk abin da ya faɗo na jarabawa daga Ubangiji. To in dai ku mutanen kirki ne, kaku ce mai kuka Allah ba sai kun mishi komai ba, dama tsarin sa ne, ku din nashi ne, ya ga dama ya karɓe ku. Ko ba ka ba? Eh, ya ga dama ya jarabce ku. Zai iya hana ka abinci kuma ka rayu. Lamarin Ubangiji ne. Lamarin Ubangiji ne. Ba kwa gana abin da ya faru a yankin Gaza da wani ƙasaf ta Isra'ila ta zo ta ruguza su. Akwai yaron da ya shiga cikin ƙarƙashin rukam, baraguzan gini, kwanan shi nawa bai ci abinci kuma ya rayu, aka fito da shi da ransa, kwanaki yayi a cikin ƙarƙashin wannan abin, kuma daga ƙarshe ya rayu. Ba ke wannan lamarin Ubangiji ne. Kawai duk abin da kaga Allah ya bar shi, shi yana da hikimarsa, ba dole sai ka sani ba. Ko Najeriya da kaga Allah ya bata haka, Allah yana da hikimarsa. Sanda ya ga dama lokaci guda cikin mintuna sakanni Zai ɗauke duk wani abin da ke damun mutane. Amma Allah ya baku ne ku ku yi da hannunku. Domin ko annabi sanda ya jihadi, Allah ce masa yayi, da mun ga dama da mun gama da kafiran ba sai kun fita ba. Allah sai ce walakin liyabluwa ba'dukum li ba'd. Na so ne ko in jarabce ku mu ga suwaye za su yi da gaske, suwaye ba za su yi da gaske ba. Kenan duk abin da kaga Allah ya bar shi a hannun ba wai ya fi ƙarfin Allah ba ne, yana so ne ku ku gwada. Idan kun yi da gasken sai ya sa hannunsa sai ya taimake ku, idan kun ƙi din sai ya baku a haka. To saboda haka kaga duk abin da zai je ya biyo, girgizar ruwa ƙasa ne, ambaliyar ruwa ne, duk wani wanda zai gaya maka cewa kaza kaza ya kawo shi, wannan duk hasashe ne na banza. Allah ya ce ku tuhumi kawunan. To kaga ai matsalar da ake samu game da kafirai kenan, idan jarabawa ta zo sai su kawo wata uzuri daban, madadin su koma ga Allah ba za su koma ba. Yanzu kaga ko abin da ya faru a America nan ba su taɓa dangana shi cewa kan abin da suke nema da kyau ne ya same su ba. Cewa suka kawai wannan wani nature ne kawai, cewa nature ne. Ka san shi kafiri da ba Allah ya ce idan an jeho musu jaraba ba abin da yake ƙara musu in ba ƙara cewa ba. To ran da Allah kuma ya ga dama sai ya musu fam ɗaya. Walaula ajalin musamman, Allah ya ce la qudiya bainahum, ba duk lokaci da muka aje na musamman ba, Allah ya ce da mun yi an gama, an wuce an gama. Amma a tsarin Ubangiji ya tsara Najeriya ba za ta gyara ba sai lokaci kaza da lokaci kaza. Duk yadda za ku yi gwagwarmaya haka za ta tsaya sai lokacin yayi. Lokacin na yi kuma kowa zai gane kuran shi. Dan gyara ta tashi tahowa za ta bi ta kan kowa. Kowa gaba da wanda suke da gaske da wanda ba sa yi da gaske. Allah ya kiyaye. To kaga a nan wajen sai ke cewa a nan Allah shi yake tsara shi. Sai Allah ya ce a nan wajen sai ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin. Allah ya ce farji albasara cikin suratul mulk hal tara min fudur. Magana cikin halittan Allah babu sauran aibi. Idan ka daga ka kalli sama za ka ga babu sauran guri da kake ganin cewa aibi ne ya lalace bari a gyara. Shi yasa aka ji Bahaushe yake wani karin magana ya ce wai duk wanda ya rena tsayuwan wata ya hau sama ya gyara magani. Zai iya hawa ya gyara? Haka Allah ya baka shi, kai ma sai ka bar shi a haka. Yanzu ko wannan saman da kake ganin ta haka Annabi Adam ya ganta. Shikenan. Bare ka ce a an yi lokacin da ka fahimci babu sama, kun yi rayuwa a lokacin. Babu wannan magana. Annabi Adam ma haka ya ganta. Kaga kenan asalin dan Adam ma shi ma haka ya ganta. Saboda haka Allah ya halicce su kafin zuwansa. Fashamsu wal qamaru wan nujum, wannan ranar da wata da taurari, wa samawati wal ard munzu khalaqaha Allahu ila an yasha Allahu nihayatad dunya. Allah tintin ya halicce su har zuwa lokacin da Allah zai gama da duniya. Tasiru suna tafiya ne hasba nizami ilahi, gwargwadon tsarin da Allah ya yi. Sai ce muqaddarin la ya tagayyar wa la ya tabaddal. Yana nan an kaddara shi, bai taba canza kuma ba zai canza ba. Bai canza ba kuma bai jirkita daga yadda yake ba. Har gobe rana za ta fito daga nan ta fada. Ta taba canzawa? Shekara nawa? Waye ci gada ya taba ganowa cewa ya gano da rana daga nan take fitowa ta yi haka, amma daga nan ta canza ta yi haka. Ka san su wayannan scientists cewa suka yi ma asali wannan ranar ba ma tafiya take ba, duniyar ne take juya, amma ranar tana waje ɗaya ne. Sai ilimin bincikensu sai ya ci karo da abin da ya faɗa cikin Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Mu kuma a gina mu duk binciken da za a je a yi ta scientist, in dai ya ci karo da Alkur'ani, to mu ta Alkur'ani mun ba mu su. Sai gashi bayan bincike mai tsayi, bayan sun saba wa Alkur'ani, daga baya suka dawo suka ce eh, da gaske ne ranar tafiya take ba, duniyar tana juyawa amma ranar ma tana tafiya. Sai shi yasa ko sun tafi sai sun dawo, baka isa ka ci gyaran Ubangiji ba. To sai sa ya ce a nan sai mas'ala ta gaba shine isba.